Aka kai su can Anambra, aka kiristantar da su, aka yi kidnapping nasu, aka kiristantar da su, mana aka mayar da su arna ƙarfi da yaji. Ɗaya daga ciki akwai wanda ana ce mata Aisha, aka mai da ita Chioma. Na bi bidiyon, na kuma kakkalli da abin da ke tafiya da cece kuce, amma abin da ya fi bani mamaki su ne kafafen sadarwa. A ce wai abin nan ya faru a garin Kano, amma duk kafafen sadarwa shiru, inda ka san abin bai faru ba. Kaga wannan yana nuna maka irin halin da muke ciki a ƙasar nan. Musulmai ba su da standard abubuwa wanda za a ce wai musulmai idan abu ya faru a fito a yi ca. A cikin abin da ya faru aka ji ya fito ya magana? Daga cikin sarakuna akwai wanda ya fito ya magana? Har yanzu an yi shiru. Ba mu ce duk da dai muna buƙata, an ce ana bibiyan abubuwan, amma fa su sani duniya tana kallon su kuma muna kallon su. Mu ji irin hukuncin da za a yi. Ta tabbata sun kama su, ‘ya'ya ƙanana jama'a, yara ƙanana, an je an sa su sun yi ridda a garin Kano, a ɗauke su, kuma a ce mutane sun yi shiru ba a magana. Ka duba irin halin da muke ciki fa. Wai shin me muka ma Kiristocin Najeriya ne suke mana haka? Qul ya ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aksarakum fasiqun. Kawai laifin mu kawai mun ce mu imani da Allah. Yanzu ka kwatanta abin da ya faru da wancan Yunusa, wancan abin da ya faru yanzu sai da aka yi shi prison, yayi prison na wata 3 akan yarinyar da ta musulunta ta dalilinsa, suka kulla masa sharri. Babu kafafen labaran da ba su sa wannan bayanan ba, amma sai gashi yara ƙanana wanda ba su san menene rayuwa ba, yau an ɗauke su an mai da su su yi ridda. Haka addini yake dama? To yana da kyau gwamnati ta duba wannan al'amari, ta ɗauki mataki a kai. In ba haka ba, wallahi wallahi idan haƙurin musulmai ya ƙare, wallahi za a yi abin da bai kamata ba. Abubuwan nan an shayi, an shayi, ba abin da matakin da ake ɗauka. Rushe masallacin Rivers, har yau mun yi surutai har mun gaji, har yanzu babu wani matakin da aka ɗauka. Yana da kyau gwamnati ta riƙa lura da matsala fa ta addini, ɓangaren Kiristoci da wa da musulmai. Da muna kira ga gwamnati gaskiya a tashi tsaye, sannan iyaye a tashi tsaye akan abin da ya shafi 'ya'ya, ina 'ya'yanku suke shiga. Wannan shine sako na farko. Sako na
We are committed. We definitely not allow that cycle of violence to continue as far as Kano State is concerned. The missing children who are taken away for the past 5 years. In fact, we are alerted when I came here by Barkate Radio. I don't know whether Barkate Radio is here. They came, and this is the outcome of the investigation we have carried out. We have broken the backbone of the syndicate. It is masterminded by Paul. Paul is